الغم أمنة نعاسا يغشي طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية.
Dakata min na ya ishe mu. Allah ce sun sannan anzala alaikum, sai ya saukar a kanku, Allahu Allah kenan, min ba'dal gammi, bayan bakin ciki wancan, amanatan, aminci, nu'asan, da gyangyaɗi, wanda ya zo gurin yaƙi ga yana a gashe, ya gasha yana rufe ɗa'ifatan, wata jama'a, minkum, daga gare ku, wa ɗa'ifatan, amma wata jama'a ta munafukai, qad haƙiƙa awhammatuhum anfusahum, sun himmantu kawunansu da ni da mugun zato, yazunnuna, suna zato, billahi, ga Allah, gairin haƙƙi, zato wanda ba na gaskiya ba, zanna jahiliyyati, zato irin na jahiliya, suna cewa mi?
يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا.
Ya ishe ni. Yaquluna, suna cewa hallana, shin akwai gare mu, min al'amri, wani al'amari, min shay'in, wanda yake daga Allah ne yake zaka bace karatu, wai Allah ne ko ya umarnin ne ya ce mu zo mu yaƙi nan? Su zaton su in dai Allah ne ya ce su zo su yaƙi, to ba za a kashe su ba, sai dai su kwashi ganima, ba wanda zai shi mu su na gare nasu zato. Allah ce kul, ka ce innal amra, dukkan umarni, wa kulluhu, duk inda yake, in dai annabi ne ya faɗe shi, to lillahi, na Allah ne. Kaji, in dai umarni ne wanda annabi ya zo ce ayi, to lillahi, na Allah ne, ba na annabi ba ne, daga Allah ne. Allah ya ce baka sani ba ne ya Rasulullahi, yukufuna, suna koyewa, fi anfusihim, a cikin rayukansu, abin da yi wannan muni, ma la yubduna laka, abin da ba su iya bayyana maka shi kare kare. Allah ya ce ya kulun, suna ta hallana min al'amri, shin akwai ko gare mu wani al'amari, shay'un, wanda ke daga Allah ne? Suka ce kai, ma qutilna hauna, inda dai akwai umarnin daga Allah ne, da nan dai da ba kashe ba.
قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
Allah ce kulka ce lau kuntum, ko da kun kasance, fi buyutikum, a cikin gidajenku, a ce baka yi tafi, kana gida kwance akan gadonka, kai labarazar lazina, da ta bayyana ga waɗanda ala kutiba alaihimul qatl, wanda duk ka ga ya wurin yaƙi na ka ga ya mutu, to ko da bai zo yaƙin ba, yana gida kwance sai ya mutu.
Gaskiya ne.
Saboda ran nan dai bai wuce wannan lokacin. Allah ya ce ila madaji, akan makwancin su, akan shahidar su, mutuwa za ta zo ta tarda su. Allah ya ce ba dan komai ba Allah ya haka, wa li yabtali Allahu, dan Allah ya jarabci, ma fi sudurin, abin da ke ko cikin kirazan su, dan su hito su sarari a san su ba mutanen ƙwarai ba ne. Wa li mai dan Allah ya tace ma fi qulubikum, abin da duk ke cikin zukatanku, a san na ƙwarai a san muku. Wallahu Allah alimun, Allah masani ne, bi zati sudur, shi Allah ya sani, dan ku masu imani ku san miyagun da kuke tare da su. Munafikin da kake tare da shi, dan Allah ya bayyana maka shi, dan shi Allah ke irin wannan aiki. Kana tare da mutum ana dariya, yana cewa a tai ai kaza ai kaza, sai abun ya bayyana sai kaga ba haka ba ne. Eh, ƙwarai ƙwarai ba ashe zuwa wa ruwa ne kawai shi. Allah kare mu.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفا الله عنهم إن الله غفور حليم.
Allah ya ce innal ladzina, lalle waɗanda tawallau, suka juya, minkum, daga gare ku ku masu imani. Ka gani, daga cikin masu imani ake samun munafukai.
Sai Allah ce yawma taqal jam'an, wurin haɗuwar jama'a biyu, ga arna sun hito, ga masu imani sun hito. Inna ma abun sani istazalla lahum shaytan, shaytan ne sun kula da su. Istazalla lahum shaytan, shaytan ne sun kula da su. A baka sani ba bi ba da ma kasabu, da sashen abin da suka aikata, da aikin ka Allah ke kama ka. Wala qad haqiqa afallahu anhum, Allah ya yi musu. Inna Allah, lalle Allah gafurun, Allah mai gafara ne, halimu kuma Allah mai jure ma haƙuri ne. Allah ka ba mu haƙuri, Allah ka ba mu ikon jure ma haƙuri.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير.
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku dai masu imani, da kaji wa Allah ya kira to kashi ka saurara ki. Yace la takunu, kawai ku kasance kan lazina tamkar waɗanda kafaru, suka ƙi Allah, suka ƙi sauraron magana Allah, suka ƙi biyayya ga annabi. Wa qalu, suka ce li ikwanihim, ga ƴan uwansu, idza darabu fil ard, idan za a tafiya cikin ƙasa. Kaga daraba yana zama na gudu, yana zama kuma tafiya. Aw kanu kusan, da dai kun kasance zamne kun zama ne. Law kanu, da kun kasance inda na gurin mu kuke, kai ma tunda ba ku mutu ba. Da Allah ce wa ma kutulu, ai ba a kashe su ba, wannan kashewa ba dan komai ba ne aka kashe ta, da yaji alallahu, dan Allah ya sanya zalika, waccan mutuwar, hasaratan, ta zama nadama, fi qulubihim, a cikin zukatansu. Wallahu Allah yuhyi, Allah shi ke rayawa. Duk inda kake ba ka yi kai kanka wurin mutuwa ba, kuma ba ka yi shanye kanka daga wurin mutuwa. In dai lokacin yayi, to kai za ka fita gurin. In dai aka Allah kadarta maka wasu shekarar misali da ba na ce duk irin tsoron shehin malamin mu na ruwa da yake, in Allah ya kaddara cikin ruwa ne zai rasu, to sai ya tafi. Haka ne al'amarin yake. Allah ya ce wani mutu kuma shi ke kashe, ba wanda ya sai kashe, sai dai a ce wani ya zama sanadi, shi ne sanadin kashe wani, amma mutuwa ta Allah ce. Allah ya ce wallahu Allah bima ta'maluna, game da duk irin aikin da kuke aikatawa, a dai aikata ɗin, basirin shi Allah ba ka koyi mai, sai dai ka koyi masu malam, sai dai ka koyi masu, ka zo kai mai dariya, ka ba shi labari mai daɗi, amma cikin zuciya ƙasa ba haka ba ne. A ƙwarai, ai su suka yi yawa alga haka ma Allah kare mu.
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما تجمعون.
Allah ya ce wala in qutiltum, idan ma aka yaƙe ku, fi sabilillah, a cikin hanyar Allah, aw mutum, ko kuma kuka mutu. Allah ya ce to duk ba shi ba ne abu ne, la maghfiratun, gafara dai, min Allah, daga Allah, wa rahmatun, da jin kai, khairun, shi yayi alheri, bima yajma'un, da duk abin da za ku tara cikin duniya. Duk irin za su tara ko eh su duk irin abin da za su tara cikin duniya, to abin nan din samun gafara Allah ya yi shi.
Da rahaman nan.
Eh, a ce dai Allah ya gafarta maka, to ya ce biya mai takace da abin da ke cikin ta.
Duk duniya fa ba ne mai.
ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
Allah ya ce wala in mutum, idan ma kuka mutu din, au qutiltum, ko aka yaƙe ku, duk dai da ilallahi, zuwa ga Allah ne tusharu, za a taro ku. Makoma dai gurin Allah take. Ta kowane irin hali ne dai Allah dai za a koma ma. Kenan a koma ma Allah da alheri shi. Ƙwarai ta ƙwarai, duk da ta faru kowace iri dai.
Duk dai ga Allah ne.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Allah ya ce fabima rahmatin, to da wani shin kai ne, min Allah, daga Allah, linta lahum, Ka taro jama'a suka yarda da kai, suka saurare ka. Allah ya ce walau kunta fazzan galizar kalbi, da ka karance mai kaurin zuciya Wanda
Ka kasance. Da ka karance gaci. Ya kasance. Eh, to ya ce da ka karance.
A'a, malam ai. To,
Mun ji ne, mun ji.
Allah ya ce inda haka ka zamanto wanda ke ba gare ka da an ware magana ka ta kai ta bukutai, kai ta gaya musu maganganu iri iri, duk abin da ya fito cikin bakin ka watsa musu. Allah ya ce lan faɗo min haulika, da sun wace daga giyar, kuma komi za ka ba su, wani ma kuɗi ba su kawo shi, duk irin abin da za ka ba shi, wallahi dan gawa sai in dai ba Qur'ani gani da ba za ka gan shi ba, ka yi kaɗan gan shi wurin ka. Allah ya ce fa'afu anhum, saboda in taro ya taro sai ka ga iri iri, ka ga mai fahimta, ka ga mara fahimta. To mara ku ta haƙuri da ku ƙwarai, ko ni sai ka gani. Wastaghfir lahum, kuma ka nema musu gafara Allah. Wa shawirhum, kaka yanke, wa shawirhum, kaka yanke hukunci kai kadai. Ka koma gida ka zo ka ce da ya ce ta zai kaza za a yi, ka ai haka. Ka tara mutane a taru, to jama'a, kun ga abin da ke ga wakana yanzu, ne kuka ga ya kamata, wani irin mataki ya kamata mu ɗauka, ina mahita take? Wannan ya ɗauko tashi, wannan ya ɗauko tashi, kana kai kin kana saurari, sai duk an ƙare kaf, sai shi to kun ga yaron can da kuke gani Salisu, kun san duk gwanin ɗanmu ne, to ni na hira da magana shi ga su mara wani manya manya. Eh, za a ce wallahi gaskiya ne yaron nan magana tashi akwai tunani ciki. Ko aka za ce ka ga duk tsohon can magana tashi ta yi zama daidai. Ko kuma duk a yi ba a samu daidai ba, sai shi shugaba ya ce to ni gani na inda haka muka yi, ina tsammanin shi ne mafita. Za ce eh lalle ko malam fi sabilillahi ka zama da sai wani za ka kai shi da inda gaskiya ta yi, to aka wadda ta kai kanka za ka gane, sai dai in so da kake so kawai. Da akwai wanda shi duk abin da aka tsara in dai ba shi ya faɗi ba, to ganin ki ba mafita ba ce. To Allah kare mu da irin waɗannan. Wannan ƴan ɓata tahiyya kenan da kake shi. Allah ya ce fil amri, a cikin kowane irin al'amari ne, kowane irin al'amari ne zai gudana, kakkai shugaba kai bugun gaba, kai kaɗai kai da hukunci. Allah ya ce bai za azamta, yanzu an samu mafita, in hidda ƙarfi ko bai za azamta, idan an samu mafita, an yarda, an yarjejeniya, kowa da to tawakkal ala Allah. Yanzu a dogara kan Allah, kar ka zo ga ka ce in ba ni da ba su mai ta idan sun rasa ma yadda za a yi. Ko kuma a ta wanda ya ba da share ba a samu share ba ce shi kama ga mugunyar ɗabi'an nan. Ka ai haka nan, a dogara ga Allah yanzu. Duk abin da ya zo a maida ma Allah al'amarin. Inna Allah, lalle Allah yuhibbul mutawakkilin, Allah yana son masu dogaro a kai shi. Ko me ya zo a dogara ga Allah.
إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah ya ce in yansurkumullahu, idan Allah ya taimake ku, Allah taimaka mu, fala galiba lakum, babu wani wanda zai rinjaye.
Gaskiya ne.
Kowane iri, duk iri da kake ganin ƙarfin mutumin, to ba zai yi rinjaye ba akan ku. Wa in yaka zurku, in ko Allah ya yarbar da ku, Allah saka sai yarda yadda ka san kunama ta same ka dan warshi, sai ka fisga hannunka ko ka yi doma shi ka yarbe, to shi na ki ta yarda. To in haka ta faru, faman zallazi, to wane ne kuma wanda yanzu rukun zai taimake ku min ba'di, bayan Allah? Ba shi ko? To wa Allah, kan Allah dai wale tawakkalul mu'min, masu imani su ta dogaro akan Allah. Ko me ya faru a maida ma Allah al'amarin shi. Ka ce wane ne kai mu ga wannan abu, a dai maida ma dai Allah al'amarin, shine imani, shine kuma tawakkali.
وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah ya ce wa ma kana li nabiyyin, bai kasancewa ga kowane annabi wanda zai zo ya ba da labarin Allah ya ce Allah ya ce an Allah ya ce an yi galla ko an ya galla ko eh to ni gare ni fa abin nan fata yasa a an ya gulla ko akan yayi ha'inci, Ba wai a kawo wani abu ya ɗauke ba, a'a, ya ƙi faɗin maganar Allah, ya faɗi son ran shi. Yanzu kamar da mai Buhari ga in dai wanda ya rubuta Buhari ɗin nan haka yayi ya rubuta shi, to gaban Allah sai ya zo da wannan littafi, kuma sai ya faɗa ma Allah dalilin rubuta shi. Wa man yaga duk wanda ya ha'inci ya ati zai zo bi ma galla da abun nan da ya ha'inci yawmal qiyamati, wani tsayuwa, sai ya faɗa ma Allah dalilin yin wannan abu. Sun sannan to fa sai Allah ya cika ma kullu nafsin kowace rai ma kasabat da duk irin abin ta aikata. Wawan kuma su la da muna ba ka aiki a ɗauke a ba matarka, ba ka aiki a ɗauke a ba ɗanka, ba ka aiki a ɗauka a ba wani masoyinka. Abin da dai ka aikata shi ne za ka samu. Duk irin abin da ka aikata, duk irin matsayinka da mutum da mu'amalarka da mutum, kowa da nashi aiki ne. Ranar ta kai ta kai kenan, Malam Amadu, ta kai ta kai. Wata waye tana ta kanta, kai ma kana ta kanka. Kowa neman ke Allah ce ya yi daidai. Allah sa duk mu zo da daidai din.
أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
Allah ya ce afa man ittaba ridwanallahi, shi yanzu wanda yake ta bibiyar yarda Allah kawai, shi neman ɗaya ke abin da Allah ya ce a yi aikata. Sai Allah ce kaman ba a yana daidai da juya bisa kaɗin da fushi min Allah daga Allah, ba ɗaya ba ne. Wanda shi abin da Allah ke ƙi shi ne ke so. Kullum shi neman da yake ya abin da zai saba maganar Allah. Kullum abin da yake nema kenan. Wa ma wa jahannam. To Allah ce to irin waɗannan mai irin wannan aiki ma kuma shi ita ce wutar jahannam. Allah ce wa bi'sal masir. Tir da wannan majuya. Kadiba ɗazuna je na iske shehi ya sa wani abu mai sanyi cikin ɗaki, duk ɗaki gaba ɗaya da sanyi har kwana ma har ɗauka shi. To saboda Allah kai da kake cikin irin wannan abun, kan ma a ce wai abun nan wuta ta duniya a ɗauke ka kai ga rana kamar irin da wannan ranar ga aka kuɗa ta yau a kawo ka wajen 12 zuwa ƙarfe 1 aje ka tsakiyar rana.
Ɗaki ma mai tol.
Yana zama ɗaya.
Ba cikin rana ba, ɗaki dai wanda ke da tol babu plafond ya isa.
To balantana wuta. Kuma wutan nan a zo bisa gare ta ne ba za a zama. Shi ne ma ba wani bargo ne, bargo ne da wuta.
Komi na wuta ne.
Takalmin wuta, wandon wuta, rigar wuta, mutum wuta.
لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش.
Kaji shi hidda karo ɗin da an ka sa aka yi dam ɗin ɗakin na wuta ne. Filin ɗakin, ka san fili plafonage na wuta ne. Ginin ɗakin kusurwa huɗu ka kaf na wuta ne. Ruwan da za ka sha wuta ce. Abincin da za ka ci wuta ce. To wannan wa shine wa yukarkun lahu ibada. Shine wa Allah ke tsoratar da bayan shi dan ku gyara.
Ga mai son gyara.
Laysa bi zalamin lil abid. Allah bai zama to ba yana mai zalunci ga bayi. Dan ku gyara ne wa dalilin zuwan Qur'ani kenan. Kuma Allah ya zaba muku mutanen ƙwarai wanda suke ta tunasar da ku. Tunda in Allah ga dama da tunda annabi ta sa ce to an ɗauke Qur'ani, kamar irin karatun da su malama suka mana da. Suka ce in ta ya ta za a tashi da saye, in ka buɗe Qur'ani babu rubutu ko ɗaya. Ko ni babu, takardu sun koma hoho fes.
Wata aya ce?
A ai an ce maka wasu abin da malama suka ce.
A da ba.
هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون.
Hum suwa darajatun suna da darajoji. Ka koma can bani ma'amili na duk irin aikin da ka aikata, kowane iri ne kana darajar aikin. In ta kin Allah ce ka kware, akwai darajar ka har da yara gare ka.
Jahannama.
Gara da gara ne. In wurin biyayya ne ga Allah, ga da'a ga Allah, kuma akwai darajar ka. Kowane matsayi ne inda la a gurin Allah. Wallahu Allah basirun, Allah ma mai gani ne bima ya sana ya amalu na duk abin da suke aikata, kowane iri ne.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Allah ya ce Laqad haqiqa manna Allahu, Allah fa yayi baiwa alal mu'minin akan masu imani.
Gaskiya ne.
Kuma ka san baiwa menene? Saukar da Qur'anin nan ba.
Ƙwarai.
Shine baiwa. Wannan Qur'an da kake riƙe da shi. Allah ya ce izi lokacin da ba Allah ya tayar fihim a cikin su mutane rasulan, ma'aiki na Allah, ma'aikin Allah. Wani ma'aikin kuma min anfusihim, an san shi. Da an zo a ce a ai Annabi Muhammadu ne, dan wani ne, dan Abdullahi ne, kawai suka wadi ko tunda shi Allah zai wadi sunan mahaifi ba. Kuma ga gidansu kowa ya san shi, ga mahaifiyar shi an santa. Allah ya ce kuma ya talu alaihim, yana ta karanta a kansu ayatihi, ba wasu ayoyin shi manzon ba, ayoyin Allah, ayoyin Allah. Wai zakihim, yana tsarkake su da ni da ayoyin Allah. Kashi ba da komai ake tsarkake mutum ba, ba wanda soso da sabulu, sai da ayoyin Allah. Abin da ke cikin zuciya soso da sabulu bai wanke shi, bai wanke shi.
Ko wajen ku aka
Wannan munafunci da hasada, wanda wani abu zai faru ga mutum wanda ka ciwo, ba abin da ke isa ya kankare sai ayoyin Allah.
Ko ku da ke likitoci ba ku da.
Wane mutum, wane mutum. Wa yu'allimuhumul kitaba, yana sanar da su littafi, qira'a kenan, wal hikmata, da dokoki, fassara. Allah ya ce ai kaza, Allah ya ce a bar kaza, Allah ya ce kaza halal ne, Allah ya ce kaza haramun ne. Wa in kanu, ko da ke sun kasance, min qablu, gabanin Qur'anin wa yazo, lafi dalalin, kaji suna cikin bata, mubinin, wanda ke bayyananne, ba wanda ya san halal. Yadda ka san kare ke neman komi ya ci, duk abin da ya samu daidai ne gare. To in ba dan zo Qur'ani da haka kuma za mu zama. Allah mun gode maka. In dai ka san kana ce maka kare ya ci, a ce mishi ba daidai ba ne, wanga haramun ne ka ci. To da in ba dan zo Qur'ani ba, da mu ma da haka ne. Babu wanda zai ci in kai ka za ce ba daidai ba ne. Duk abin da ka ga dama kai, in dai ba dan Qur'ani da ya saka ba. Allah mun gode.
أولما أصابتكم مصيبة، أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا، قل هو من عند أنفسكم، إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce awalamma asabatkum, ko da yaushe ta same ku musibatun, Allah kare ku. Allah ce kad haƙiƙan asabatun ta same ku mislaiha, kwatankwacinta. Kuntu lokacin da kuka ce anna haza, wannan daga ina yake? Kul, ka ce ko wannan min inda an fusikum, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ku ne kuka shayo maka. Yanzu can an nuna maka ai wurin yaƙi mutane sun gudu. To me yasa? Saboda sun bar umarnin da Allah ba su. Dan Annabi bai ba da umarni sai Allah ya ce ayi.
Gaskiya ne.
Umarnin Allah ne suka saba kuma Allah ya kama su. Ƙwarai, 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 ƙwarai. Inna Allah, lalle Allah, ala kulli shay'in, akan komai, kadirun, Allah mai iko ne.
وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين.
Wa ma asabakum, ko me ya same ku, yawma taqal jama'ani, wurin haɗuwar jama'a biyu, ga arna ga masu imani. To duk irin hasarar kuka samu ko iznillah, haka Allah ya ga dama dan a jarabce ku ne, a tantance masu imani na gaskiya, kuma a bayyana da munafukai.
Gaskiya ne.
Wal ya'lamu Allahu al-mu'minina, dan Allah ya bayyana da masu imani. Kaka ce dan Allah ya sani, Allah alimul gaibi.
Ya riga ya sani tuni.
Dan su malamu Wal ya'lamu al haka ne mu'mini, dan Allah ya bayyana da masu imani a sarari a gane su.
Ya riga ya sani tuni.
Ga haƙuri, ga juriya, ga ɗaukar umarni na shugaba.
Na shugabanni.
Eh.
وليعلم الذين نافقوا. وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا، قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم، هم للكفر يومئذ أقرب منكم للإيمان، يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم، والله أعلم بما يكتمون.
Allah dai yana ba mu labari wal Allazina nafaqu, dan Allah ya bayyanar da munafikai wanda an zo makaranta ka ji kai yin baki a daga har ta malam malam ayan ba dan kai ba, kaza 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 kaza, kuma in ya ta kuma ya je kuma ko ina bannan malam yake. Wakila lahum, sai a ce da su ta'alau, to ku taho, qatilu, ku zo a tai aje ayi yaƙi fi sabilillahi, a cikin hanyar Allah. Abin nan da kuke faɗi, to a zo a je a tabbatar da shi. Abin nan da ke taka bakin ku, ba magana ba kaɗai ba ta yi shi, sai an sa takobi, sai an ɗauki bindiga, ku zo a tafi. Suka ce, Allah ya ce a wuri fa ko kuma ku zo ku karɓi masu imani a ga taron ku ɗungushe yaƙi. Ƙalu, suka ce launa alama kitala, inda dai mun iya yaƙi. Kaka ce in mun san shi a iyawa ne ake nufi. Inda mun iya yaƙi lattaba ana kun da mun bi ku. Ba mu iya ba mu annabi mu iya yaƙi ba mu, sai dai kasuwanci. Eh, hum, Allah ce su fa lil kufri, ga kafirci, yawma idan a wannan wurin aqrabu minhu, kafirci ya zama kusa gare su lil imani gaban gaskiya. Tunda ya ce a zo a kafirta din ma gaba ɗayan rasa su, duk abin da kafirai za su tsara inda za su yi shi da dokoki a fasa yaƙi, zaca za su zace musu domin a yarda da abin suka waɗi kenan har sun yi kusa da kafirci.
Za su
Yaquluna, suna faɗa, bi afwahim, da bakunansu, ma laysa fi qulubihim, abin da ba shine cikin zukatansu ba. Wallahu, Allah a'lamu, shine mafi sani bima ya katumuna. Annabi, kai baka san abin da ma suka koyi wanda bai iya faruwa, wanda yana nan cikin zuciyar amma ya yi wanda aka bayyana shi.
Ya fi wanda ke bayyana.
Shi Allah ya san duk wanda ke koyi da wanda ke sarari duka.
الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين.
Allah ya ce allazina, waɗanda ƙalu, suka ce li ikwanihim, ga ƴan uwansu arna, su arna suka ce mu muna ko muna kai ce arna ko suka ce mu arna.
Kaji.
Allah ya ce wa qa'adu, suka ce ku zauna, ku yi zaman ku kawai, ku ƙyale su annabi, ku ƙyale su ma da ta wurin yaƙin su. Kai lau a ɗakuna da kun muna biyayya ma ku tulu da ba kashe ku ba, da wannan abu shiga cikin wannan hali ba. Kul, ka ce to fadara ku masu faɗa wannan magana, ku ɗungushe an kusu kuma da mauta, ku ɗungushe ma kanku mutuwa. In dai kuna shawarar ke raba kun raba wani da mutuwa, to ku ɗungushe ma kanku ita. In kuntum sadiqina, in dai ku masu gaskiya ne, kuna iya ba da shawarar da za ta ba mutum mahita ya tsere mutuwa, to ku tsere da kanku.
Mutuwa. Tasu in ta zo kenan su.
Eh, su kare kansu, su hana kansu mutuwa.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Allah ce wala ta sabanna allazina, da dai kada ka zaci waɗanda kutulu, aka yaƙa ko ka ce aka kashe su, fi sabilillah, a cikin hanyar Allah, amwatun, kada ka ce musu matattu.
Gas.
Allah ce bal a haya'un, rayayyu ne, inda rabbihim, gurin amma dan kada ka ce musu matattu. Bal, Allah ce a haya'un, rayayyu ne, inda rabbihim, gurin mai ba su doka, yurzaquna, Allah na arzuta su. Na ana nuna maka ran yana cikin wani kamshi Allah aje shi kamin kiyama ta tashi.
Kenan ɗan aljanna ne. Gaskiya ne.
Duk ran mai imani in dai aka hidda shi, to cikin wani kamshi ne ake kai shi a aji. Eh, dan zai zauna sai kiyama ta tsayu.
Shi
Radda duk Allah ya yi nuhin a haɗa gare da gangan jiki, ranar ran za ta je ta haɗa gangan jikin da suka yi rayuwa cikin duniya da ta yi aljanna. In kuma kafiri ne, maƙiyin umarnin Allah, maƙiyin umarnin Annabi Muhammadu, ran yana cikin ruwan zafi. Sai radda kiyama ta tsayu a ɗauko wannan ran daga cikin ruwan zafi a maida cikin wancan gangan jikin da suka taru suka yi kafircin tare su ta wuta kuma.
kuma a maida shi.
Allah kare.
Amin.
Kuma ba a kuskure ba a ɗauko ran Malam Amadu a samu Abdullahi Soja. A a a a bai yiwa.
Bai yiwa.
Kowane rai ya san inda yake. Amma ga inda aikin mutum ne sai an samu kuskure.
Wannan aikin a ƙwarai,
Yanzu ka gani albashi, kai kayan aikin gwamnati an sha ai kuskure a ɗauki albashin ka ba wani.
ƙwarai, ƙwarai da gaske. Sai a
Sai an komo daga baya ce wallahi kuskure ne.
ai gyara.
Ga wata takardu an yi matrikil, an yi komi na lambobi wanda wai ka a samu kuskure ka ce sai an same shi kuma. Gani. To aikin ɗan adam kenan, amma shi Allah baya mantuwa, bai shagala.
Bai gaskiya ne.
Farihi.
فرحين بما آتاهم الله من من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce farihina suna ta alfahari, suna masu jin daɗi, bima atahum Allah, da abin da Allah ya ba su, min fadlihi, na fifikon shi, wa yastabshiruna, suna ta faranta rai, billazina, ga waɗanda lam yalhaqu bihim, wanda ba su haɗu da su, min kafin ba gare su, suna cewa in dai kuna kan wannan hanyar, Allah khawfun alaihim, babu tsoro a kansu, duk wanda ya tsaya kan hanyar Allah, wala hum ba zaman to ba zan suna bakin ciki. Kaji in dai bisa hanyar Allah kake, to ba ka jin tsoron abin nan rabuwa da duniya, ba ka bakin cikin tashi gaban Allah kai da ka sani ko ɗaya ba. Allah kare mu.
يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
Yastabshiruna, suna ta faranta raiwa, bi ni'matin, da wata irin ni'ima kuma, min Allah, daga Allah, wa fadalin, da fifiko. Allah ka fifita mu duniya da lahira. Wallahu Allah la yudi wa anna Allah, lalle Allah, la yudi, bai tozartar da ajral mu'minina, ladan masu imani. Sai ku ta haƙuri da nan ne wajen nisa.
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين آحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم.
Allah ya ce allazina, waɗanda istajabu lillahi, suka karɓa ma Allah. Wa akwai da taɓa jin murya Allah ne?
A'a.
To na ne karɓa mishi?
Kiran shi.
Maganan nan dai ta Qur'ani wanda Allah ya faɗi, ka ɗauka, to ka amsa kiran Allah. Kuma daga nan har duniya ta tashi, babu radda za ka yi wani abu Allah ce maka wanga in ba daidai ba yake. Kai da tsaya da cikin Qur'ani ne za ka gane ba daidai ba ne ko daidai ne.
Gaskiya ne.
Amma dai a ce dai Allah ya yi ma magana, wannan shi bai yi ba, babu shi kuma ya ƙare. In ma kaga wani wahayi sabo, to sai wani annabi ya zo, kuma Allah bai alƙawarin wani annabi zai zo ba, bai zo wa shi kenan.
Bai ma zowa annabi
Allah ya ce wa rasuli, da manzo, min ba'di bayan ma asabahumul qarhu, bayan miki ya shaye su, annabi da Allah ya kire su, suka ce a zo a ta yaƙi, bayan kuma an komo daga yaƙin ba akwai masu rauni wanda su warke ba. Allah ya ce to lillazina, waɗanda ahsanu, suka kyautata, suka karɓi wannan kiran, suka tai minun daga gare su, wata suka ji tsoron Allah, ajrun, suna da lada a cikin mai girma. Kaji sun taho da rauni, ba su warke ba, kuma aka zo aka ce a koma wurin yaƙi, suka ce alhamdulillah, bismillah, bismillah, ga da bandan shi ko ina ya zo ce kawai a tafi. Kaji in yau ne sai ka ce malamin ga bai tausayi, kai bai ganin mutanen ga sunan wasu ma na asibiti, eh, bai bari har tukun wanga.